Barkanmu da saduwa, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri namu mai tarin farin jini, wato shirinmu na Mu Koyi Sana'a Don Gobe. Wannan shiri ne da yake zuwa muku a wannan tasha a kowane lokaci saboda zaburantar da kwaɗaitar da al'umma wajen dogaro da kai. Wannan shiri an ƙirƙire shi ne musamman domin taimakawa al'umma da kuma ita kanta hukuma wajen samar da ayyukan yi ga al'umma, musamman mata da matasa. Wannan shiri muna yin sa ne domin mu gudu tare mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mutane su bibiye mu a cikin wannan shiri domin jin ko kuma samu da amfanuwa da fa'idantuwa a cikin abin da muke koyarwa a wannan shiri. Kamar yadda muka faɗa tun a gabatarwa a wannan shiri, za mu koyar da abubuwa masu yawan gaske. Aƙalla za mu koyar da abubuwa daban-daban kusan kala 70 a cikin wannan fili. Har yanzu muna tafiya ne akan abin da ya shafi sabulu. Sabulu kala daban-daban. A yanzu mun yi sabulu wajen kala 10. Idan kai yanzu ka fara bibiyar mu, ya kamata ka koma baya ka binciki dukkan irin abubuwan da aka ɗora a cikin wannan fili namu ko a wannan shafi namu a wannan tasha tamu mai albarka. A yanzu za mu yi sabulu ne, sabulu kuma da ya shafi shi ma dai irin na gyaran fatar jiki da magance cututtukan bayan fata da kuma sa laushin fata da sa fata haske da sa fata ta yi santsi, musamman ga mata da matasa. Wannan sabulu muna koyar da su ne ba don komai ba domin ka samu abin yi ko ki samu abin yi. Ki riƙa sarrafawa kina saidawa. Ba muna koyawa ba ne domin ka riƙa sarrafawa a ƙashin kanka wai ka je ka yi amfani da shi. A'a, muna yi ne domin ka iya kuma ka riƙa sarrafawa domin kai ma ka samu abin yi. Ta iya yiwuwa wannan ya zama shi ne sila da sanadiyyar samar da kamfaninka a cikin gidanka a cikin ƙanƙanin lokaci da kuma jarin da bai taka kara ya karya ba. Yanzu za mu yi sabulu ne na lemon tsami. Sabulun lemon tsami, lemon tsami yana da matuƙar tasiri a sabulu. Lemon tsami yana da matuƙar tasiri. Wato sabulun lemon tsami shi ma sabulu ne wanda yake da matuƙar tasiri a fatar jikin ɗan adam. Kamar yadda na kawo magana akan sabulun tumatiri da sabulun karas, to shi ma da na sabulun kankana, to shi ma haka sabulun lemon tsami. Idan aka tashi lemon tsamin ake samu, musamman irin manya-manyan nan mai kama da gwaiba. Shi ake ɓare ɓawon, sai a yi slicing ɗin wannan ciki ɗin a yayyanka shi. Idan aka yayyanka shi, sannan sai a ajiye. Bayan an ajiye, sai a ɗauko caustic soda, ita ma a jiƙa ta kamar yadda aka jiƙa na tumatiri da roba 4, wato roba ta 75 cl. Idan aka jiƙa wannan caustic soda, na faɗa, ba a jiƙa sabulu a yi hagu a yi dama. Bayan an gama jiƙa caustic soda, za a ajiye ta sai ta kwana. Idan ta kwana, gobe sai a ɗauko man kwakwa, wato palm kernel oil. Idan aka ɗauko palm kernel oil, sai a zuba shi a cikin tukunya, wato roba 6, sai a ɗora akan murhu, wato murhu ba na itace ko na kara ba. Bayan an tabbatar da man yayi zafi, nan kuma ga lemon tsaminka da ka tara, shi ma ana buƙatar lemon tsami ya zama mai yawa ne. Bayan an tabbatar da ga lemon tsami ɗin, sai a ɗauko waccan caustic soda da aka jiƙa ta kwana, sai a tuƙa ta a cikin wannan ruwan mai da ke kan wuta. Bayan an tuƙa ta yi kauri, sannan ta dawo ta yi washar-washar, sai a ɗauko ruwan banza a zuba kofi ɗaya a tuƙa. Bayan an tuƙa, sannan sai a ɗauko wannan lemon tsami ɗin a zuba a ciki, a ci gaba da motsawa, a ci gaba da motsa shi da kyau. Wato lemon tsamin ana son a sa har da 'ya'yan, a ci gaba da motsawa. Amma in so samu ne, wato su 'ya'yan ana ɗan ciccire su a daddaka sai a zuba a ciki. Idan aka motsa da kyau, zafin wuta da zafin chemical zai narkar da wannan fata-fatar da 'yan leda-leda da ke jikin lemon tsami. Idan aka tabbatar an narkar da su, sai kuma a ɗauko silicate a zuba a ciki a motsa, sai a sa turare mai ƙanshin lemon, sai a zuba shi a ciki a motsa. Idan aka motsa aka tabbatar ya motsu, daga nan sai a sauke wannan tukunyar, sai a ɗauko kofi a riƙa ɗiba ana zuba a cikin kwantenar da aka tanada saboda shi. Wannan shine sabulu na lemon tsami.
Wanda yana da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam. Yana da matuƙar kyau ka yi amfani da wannan. Sannan kuma akwai wata hanyar. Hanyar ita ce shi kanshi wannan ɓawon lemon tsamin ana iya bayan ka ɓare shi sai a daka shi, wato a jajjaga shi. Idan aka jajjaga sai a zo a haɗa shi da wannan asalin lemon tsamin da aka yi slicing ɗin shi, aka yayyanka, sai a haɗa su gaba ɗaya. Bayan an dafa mai ya yi zafi, an ɗauko ruwan chemical an zuba an tuƙa, sai a ɗauko wannan jajjagaggen lemon tsamin da aka jajjaga ɓawon shi da kuma na ciki ɗin, sai a zuba a ciki a tuƙa. Bayan an tuƙa sai a ɗauko silicate a zuba, a sa turare mai ƙanshin lemon a zuba a ciki a tuƙa. Idan aka tuƙa, yanzu an samar da sabulu na lemon tsami. Wannan shine da ake sabulu na lemon tsami wanda yana da matuƙar tasiri a fatar jikin ɗan adam. Wannan mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta lambar WhatsApp ɗinmu da ke ƙasa. Don haka ya kamata mutane su sani cewa duk waɗannan fruit ɗin, musamman lemon tsami, kankana, ayaba, duk waɗannan in ka je gurin likitocin fata za su gaya maka cewar ɓawon bai kamata a riƙa zubarwa ba. Za ka iya goga shi ko ki goga shi a jikin fataki domin samun ingantacciyar fata, fata mai lafiya, fata mai kyau, fata mai laushi, fata mai haske. Kuma kowace mace tana da buƙatar ta ganta a cikin wannan yanayin. Ba fa mata kaɗai ke son fata mai laushi ba, ba mata kaɗai ke son fata ta zama ta yi haske ba, maza ma suna da buƙatar fatar su ta zama tana da laushi, fatar su ta zama tana da haske, fatar ka ta zama ta yi ƙanshi, fatar ka ta zama ta yi santsi, wanda idan matarka ta taɓa hannunka za ta ji ta ja hannun ya sumbule a jikinta. Wannan shine yadda ake haɗa wannan sabulu na lemon tsami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai a saurare mu a sabulunmu na gaba wanda za mu yi sabulun kwakwamba.